Sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 18, littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Muhibba ta ce kafar shi na kalla da ke nan naɗe da bandeji. Yayin da na mayar da kaina ga fuskar shi, tausayinsa gami da ƙaunarsa suka mini dirar mikiya, na koma da sauri kusa da shi. Yayin da na yi zaman dirshan a ƙasa, na ɗaura kaina a saman ƙirjinsa, na saki kuka gwanin tausayi. Bayana yake shafawa a hankali yayin da ya kasa furta mini komai, sai dai bugun zuciyarsa da ya tsananta, haka idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Ina ma shi ne ke wannan kukan, ko zai samu damar rage raɗaɗin da ke zuciyarsa. Kansa ya ɗaura saman bayana yayin da nake jin saukar numfashinsa da sauri da sauri. Sai da na yi kuka na mai isa ta, sannan na yi shiru don kaina ina mayar da numfashi a hankali a hankali. Ji na yi shiru ya sa ya zame kansa daga jikina yayin da ya ɗago kaina a hankali tare da saka babban yatsansa yana share mini sauran hawayen da ya maƙale. A hankali ya ce, ba zan taɓa hana ki kuka ba Muhibba. Akwai dafin da hawayenmu kaɗai ke iya wanke su. Ni son wannan dafin ya fita daga zuciyarki, ki yi kuka Muhibba, ki yi kuka har sai kin daina jin ɗaci a ranki. A hankali ya sumbaci goshina sannan ya ci gaba da faɗin, ki yi tunanin Abdallanki zai bi ki ne da gudu yayin da zai ɗaga ki sama yana dariya ko Muhibba? Kin manta Abdallanki bai da wannan damar yanzu. Ko kin manta Abdallanki bai da ƙafar da zai bi ki, sai dai yana da zuciyar da zai so ki ya killace ki har tsawon rayuwarsa. Hawayen da yake ƙoƙarin ɓoyewa suka samu damar gangarowa daga ƙwayan idanunsa. Har ga Allah ba zan juri ganin zubar hawaye daga idon Abdallah na ba, ko da kuwa hawayen farin ciki ne. Har ga Allah abu uku kawai nake muradi da mararin gani a cikin ƙwayar idonsa. Na farko farin ciki, na biyu ƙaunar Muhibba, na uku kuma Muhibba. Dukar da kaina na yi ƙasa cikin kyarma nake faɗin, a'a yaya Abdallah, ba da gudu nake so ka bi ni ba, buri ɗaya kawai nake da shi, ka so ni yaya Abdallah. Ko da ba za ka mini irin ƙaunar da nake maka ba, ka mini ko da rabinta ne, idan kuma ba zan samu ba to ka kasance cikin farin ciki. Ƙaunar da nake maka kawai ta wadace mu. Na maka alƙawarin zan tsaya a gabanka, ba zan taɓa juya maka baya ba. Tsam ya rungume ni jikinsa, cikin kuka yake faɗin, ina ƙaunar ki Muhibba, ina ƙaunar ki matuƙar ƙauna, babu abin da zan yi in biya ki a rayuwata. Cikin kuka na ce, idan ka ma Maryama ta addu'a ka biya ni yaya Abdallah. Kuka muke mu dukan mu yayin da muka ƙanƙame juna kamar za a raba mu da rayuwar mu, haka a rasa mai lallashin wani a tsakaninmu. Kallon Salim ta yi tana ɓata fuska tare da riƙe gefen cikinta da ya murɗa, a hankali take cewa, baby ina fama da chronic diarrhea. Na daɗe kuma wajen tsawon wata ɗaya. Bata ƙarashe maganar ba ta miƙe da gudu ta faɗa toilet. Yana daga falon amma yana iya jiyo yadda take fesa zawo. Ta yi tsawon minti 5 sannan ta dawo ta zube ƙasan kafet. Kallonta ya kwashe da dariya yana faɗin, baby ko dai ciye-ciye kika yi? Ta yatsuna fuska, wani irin ciye-ciye kamar da yarinya? Ina gaya maka ga zazzaɓi da nake fama da shi tun last month. Da na duba temperature ta fa yanzu 37 ne fa. Abin yana fara bani tsoro wallahi. Waro idanu yayi yana faɗin, weight ɗinki fa ya ragu? Harara ta ɓalla masa ta ce, ta ya za a yi na sani ne? Sai ya ce, fatar ki fa. Buɗe cinyar ta tana faɗin, gashi kana gani, gaskiya asibiti zan je kuma ka san ina da zazzaɓi da daddare. Saurin katse ta yana faɗin, wani asibitin? Tab, kar ma ki fara, don asibitin nan ba abin da za su miki. Wannan ba ciwon asibiti ba ne, ina da tabbacin turan aljanu ake son miki ko ma aka miki. Haba, shi yasa wallahi kullum sai na yi mafarkin raƙuma suna bin ki da gudu. Gaskiya baby Najeriya ya kamata mu koma wallahi. Babana ya ƙware wajen wannan harkan, zan kira sa yanzu sai ya haɗa miki magani kafin mu koma. Bai jira cewar ta ba ya zaro wayarsa yayin da yake satar kallonta. Duk ta yi wujiga-wujiga ta ruɗe, kiran ƙarya ya dinga zayyana matsalolin da ta faɗa mishi yayin da ya shiru kamar yana sauraron me ake faɗa.
Lokaci guda ya saki uban salati haɗe da dafa kai, tsalle ta ta dawo jikinsa tana tambayar sa, me ya faɗa maka? Na shiga uku, wallahi na tabbata Muhibba ke son ganin bayana. Cikin tashin hankali ya ce, cewa yake yi sauri ki koma gida, wallahi baƙaƙen aljanu aka tura miki su ke son haukata ki. Don haka idan da hali gobe mu koma, baby. A ruɗe ta ce, da hali mana, don Allah taimake ni Salim, wallahi ni zan ma aure ka. Ka haɗa ni da shi, ko menene zan ba su, amma wallahi bana son na haukace. Please, akwai kuɗi cikin wardrobe ɗina, ka je ka ɗauki ko nawa ne ka sayar mana ticket, gobe mu koma. Zan kira Dad na faɗa masa, akwai ATM ɗin saving account ɗinsa a gurina, kuɗi ba matsala ba ne domin duk kuɗinsa suna a ciki, sai a ɗiba a yi amfani da su, ba zai yi faɗa ba. Idan mun sauka sai mu wuce garin kawai. Hannunta ya kama cikin sigar lallashi ya ce, "Anything for you, my love." Dukkan kuɗin da ke cikin wardrobe ɗin ya kwashe, sannan ya je ya sayar musu tiket na komawa. Ko da ya dawo, yadda ya bar ta haka ya tadda ta, shi da kanshi ya haɗa mata kayanta cikin jaka. Sannan ya ɗauki nasa kala uku ya zuba a tashi jakar tare da takardun wannan gidan. Lokacin da suka isa Najeriya, tare garin su Salim suka nufa, inda ya ce ta zauna a otal, shi zai je ya samu baban shi da maganar kafin su je tare. Amma ta bayar da wani abu mai tsoka a kai mishi. Account ɗinta ta duba, naira miliyan 16 ne da rabi a ciki, ta miƙa mishi ATM tare da PIN. Ta ce ya ciri duk abin da yake buƙata ya bashi. Ce mata yi ta yi haƙuri, zai iya kaiwa kwana 4 kafin ya dawo saboda garin a cikin daji yake, kuma maganin da zai fara amso mata sai ya ɗauki kwana 3 tukun. Ba tare da ta lura ba ya sace wayarta kamfani iPhone ya fita abin shi. Yayin da ya tafi banki sai da ya cire 150,000, adadin abin da zai iya fita a ranar, sannan ya wuce ya kama wani otal abinsa ya warware gajiya. A kwana 4n da ya wuce mata sai da ya fitar da 500,000 duk rana, wanda ya kama miliyan 2.5 har da ranar da suka iso. Da ya tashi dawowa da daddare gurinta har da baƙar leda wadda ke cike da ƙasa wai na sha da na wankewa, yayin da ya shigo ɗakin fuskar shi shafe da farar ƙasa da gawayi. Ihu ta saki don har ga Allah ta tsorata. Ya saurin kamo ta ya matse a ƙirjinsa yana faɗin, ni ne fa Salim, me ya faru? A ruɗe ta ce, Salim, menene a fuskar ka? Me ka shafa don Allah, ya zaka zo ka bani tsoro? Babu abin da na shafa, me kike gani Hasna? Kar da ki ce kala na canza miki, ya faɗa a ruɗe. Eh mana, gashi nan fuskar ka ta yi fari da baƙi. Me haka wai, ta kuma faɗa. Shikenan Hasna, har kar dai a ce sun fara buɗe miki ido. Kin ga, tashi ki ɗauki ice ɗaya a ciki ki shiga toilet ki yi kalmatu shahada ki murza idanunki da shi, sannan akwai kwal a ciki sai ki ɗebi kaɗan ki hayaƙi da shi, ya faɗa da sauri. Kai tsaye ta ce, ya zan yi kalmatu shahadar? Yar dariya yana faɗin, kalmatu shahadar ma baki sani ba Hasna? Ɓata rai ta yi tana faɗin, ba na son haka Salim, ni dai in zaka faɗa min ka faɗa min. Shikenan, cewa zaki subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ya faɗa kai tsaye. Wannan ai a cikin sallah ake yin sa, ta faɗa cikin rashin yadda. To dama taɓa sallah ne babu kalmatu shahada, ya tambaye ta. Kinga, idan zaki abin da na ce miki ki, idan kuma ba zaki ba shikenan. Ɗauka ta yi ta faɗa kewaye, kafin ta dawo har ya bar ɗakin yayin da ya koma otal ɗin da ya kama ya kwanciyarsa. Tun da safe ya wanka fes ya dawo, tana ganin sa ta ɓata rai sosai tana faɗin, jiya don wulaƙanci shine kai tafiyar ka ko? Da yaushe, ya tambaya. Da daddare mana. A'a Hasna, ina kika gani ni da yanzu me Okada ya ajiye ni, ya tambaye ta cikin mamaki. Harara ta ɓalla mishi, bana son rainin wayo, menene ya kawo mani magani idan ba kai ba? Ce mata yayi wai ba shi ba ne, baban shi ne ya aiko aljani ya kawo mata maganin amma ba shi ba ne. Tun bata yarda ba har ya yarda, yayin da yayi kwana 10 cir yana raina mata hankali, haka kullum yake cire 500,000 ta account ɗinta. Wayarta da ta ce bata gani ba sai ya nuna mata wai ƙila a filin jirgi ta yadda ta. Sai da ya tabbatar ya ma account ɗin ƙwal sannan ya koma Cairo ba tare da saninta ba, yayin da ya ce ta jira shi zai je ya ƙara amso mata magungunan. Wannan kenan. A ɓangaren Muhibba kam ƙauna ce babu algus ita da Abdallanta. Satin su biyu Babba ya aiko mata da naira 15,000 ya ce ta fara sana'a da ita. Sosai ta kira shi a waya ta mishi godiya. Abdallah ta kalla yana zaune bisa kujerunsa hankalinsa kwance sai taunar cingam yake Yana rera waƙarsa da babu gishiri bare magi, yayin da yake janyo mata ruwan wanki cikin rijiyar da zaune daga zaune yana zuba a cikin bokiti. Kallonsa ta yi ta ga sai uwar zufa yake, amma sam bai damu ba. A hankali ta tsama hannunta daga cikin ruwan wankin, ta matsa kusa da shi da ta tura kujerarsa ta kai shi cikin inuwa. Sumbata ta kai wa goshinsa tana faɗin, "Ruwan ya ishe ni haka." Dan murmushi ya yi ganin tana niyyar komawa, ya janyo hannunta ya maido baya. Sannan ya riƙo kunnenta a hankali ya ce, "Ke ma wankin ya ishe ni haka. Na kusa ai." Ta faɗa tana kallon cikin idonsa. Shagwaɓe murya yana faɗin, "Ban yadda ba, ki zo mu zauna. Ka yi haƙuri in gama." Shafa cikinsa ya yi yana faɗin, "To ai ni yunwa nake ji," ya ƙarashe maganar kamar ƙaramin yaro. Kallon shi na yi tare da sakin ɗan ƙaramin murmushi, sannan na shige ɗaki ina waigensa na fito da abinci cikin plate. Shinkafa da wake jalof da jug ɗin ruwa tare da ƙaramar kujera a hannunsa. Bisa cinyarsa mai lafiyar na ya min mazauni yana faɗin, "Ke da Allah ya haɗa ki da ƙaton miji, me na ɗauko kujera? Common daga yau idan in dai ina kusa nan ne gurin zamanki," ya nuna mata cinyarsa. "Idan na fama maka ciwo fa?" Na tambaya a shagwaɓe. "Sai in tsotsi bakinki," ya bata amsa yana jefa mata wani irin kallo mai rikitarwa. Cike da ƙauna na kalle shi, sannan na ɗebi abinci a hannuna ina bashi. Sai da na tabbatar da ya ƙoshi sannan na bashi ruwa ya sha ya hamdala, sannan na ce, "Baffa ya aiko mana da 15,000, wace sana'a kake ganin za mu fara yanzu?" A hankali ya ce, "Duk sana'ar da kike so, Muhibba." Hararar ƙauna na ɓalla mishi ina faɗin, "Duk sana'ar da muke so dai." Murmushi ya sakar mata, "To ko za mu fara gwada zuba kaji mu gani? Idan ya karɓe mu sai mu ci gaba. Wane iri?" "Broilers," ya faɗa cikin nutsuwa. Shiru ta yi kafin ta ce, "10,000 za ta ishe mu, Yaya Abdallah? Ka ga ba mu mun kwashe kuɗin duka. Mu aje biyar ko cefane mun yi ko?" Shiru ya yi yana kallo na, sai na ji duk babu daɗi, don a tunanina ko maganar da ta yi ce bai so ba. Don haka na ce, "Shikenan ya Abdallah, mu zuba kawai, Allah zai kawo wasu." Hannuna ya riƙo a hankali yana murzawa tare da sumbatar shi, lokaci guda yana faɗin, "Na gode, Muhibba." Turo baki na ina faɗin, "Ya Abdallah, in dai kana so na to babu thank you kuma babu sorry a tsakaninmu." Murmushi muka yi baki ɗaya yayin da suka tsayar da shawarar zuba kaji na 10,000, sauran 5,000 ɗin su je aje saboda lalura. Yaya Salisu ya kira ya faɗa mishi shawarar mu, ya yi murna sosai ganin hankalin Abdallah ya kwanta. Inda nan take ya tambayar musu kuɗin kajin, aka ce kwali ɗaya kaji dubu guda 50 a ciki kuma zai kama 16,000. Guda 20 muka saya, inda ya kama mana 3,000 da 6,300. Muka gyara wannan ɗakin guda ɗayan da muka saka kwalaye suka kewaye su, muka sayar musu abinci buhu uku wanda Yaya Salisu ya bada gudunmawar abincin kajin. Cikin ikon Allah har kajin nan suka yi sati 6 babu wanda ya mutu, muka fitar da abinmu akan 15,500 duk ƙwara ɗaya muka sayar. Muka fitar da abinmu akan duk guda ɗaya 1,500 muka siyar. Ba mu ɗauki ko naira ɗaya daga ciki ba domin tattalin jari muke, haka muka sake zuba kwali guda wanda ya kama guda 50 a ciki. Wannan karon ma cikin ikon Allah guda uku kawai suka mutu, har suka yi sati 7 suka fitar muka sayar, sai muka sake zuba kwali biyu. Rayuwa muke cikin rufin asirin Allah da kuma taimakon Yaya Salisu. Haka ba ma fidda komai cikin ribar kajin sai ɗan abin da zai ishe mu cefanen talakawa. Ba mu da wata matsala a tsakaninmu, muna cike da jin daɗi da ƙaunar juna, yanda rashin ƙafar Abdallah bai zama wani takura a gare mu ba, mun ɗauki dukkan lamuranmu mun bar wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Watan mu 4 da aure muka fahimci ina da ɗauke da juna biyu, farin cikin da muka samu kanmu a ciki ba zai misaltu ba. "Idan kika haifi mace zan sa mata suna Maryama," ya faɗa yayin da hannunsa ke yawo a saman cikinta. A hankali na ce, "Idan na haifi namiji kuma zan saka mishi Abdallah." Hararar wasa ya sakar mini yana faɗin, "Ba dai ni ba." Hancinsa na ja sannan na ce, "Barista nake nufi." Murmushi ya yi mai sauti kafin ya ce, "Na ɗauka ma za ki mini kara ki saka mishi Ɗalha." Na kwashe da dariya ina faɗin, "Har ka tuna mini ranar da na je gaishe da Umma. Ya ciko mini leda da dusar masara wai na bawa kaji, ni ban ma san wa ya faɗa mishi muna kiwo ba." "Kin karɓa?" Ya tambaye ta tare da kafe ni da ido. "Eh." Yar dariya yana faɗin, "Ki ce kin ja mini gori don Allah, don wallahi nan gaba cewa zai yi shi yake ciyar da kajin." Na kuwa ɓata rai kamar gaske na ce, "Ai dai bai ce ba." Hanci na ya ja yana faɗin, "To mai da wuƙar 'yar gidan kawu Ɗalha, tunda dama na ga yana aiko miki da yalo, na tabbatar ya kama mini mata. Ni dai ka yi mini shiru Allah Yanzu dai in za mu ƙara zuba kaji har da talo-talo za mu zuba tunda ka ga jarin ya yi ƙwari. To matar Abdallah, ya faɗa cikin wata irin murya. Ban ce komai ba sai rungume sa da na yi. Bayan shekara 8, Abdallah wannan mutumin fa ya matsa gaskiya, shi wai ko sharar gidan kaji ne a ɗauke shi, cewar Faruku. Ɗan murmushi ya saki kafin ya dogara sandar da ke hannunsa ya matsa jikin kujerar robar da ke harabar gidan yana faɗin, to a ɗauke sa mana Faruku. Abdallah ya tsufa ba zai iya ba, kawai rigima ce ta tsoho. Kai tsaye ya ce, zai iya gadi? Eh zai iya, shikenan kira mani shi. Fita ya dawo yana biye da shi a baya, juya Abdallah yana kallon Muhibba da ke kallon shi ta jikin windo. Hararta yana mata alama da ta koma ciki, ta kuwa maƙe kafaɗa. Zubewar tsohon ƙasa ya maido mishi da hankalinsa ya saurin faɗin, haba baba don Allah ka tashi. Tsohon ya ɗago a wahale yana kallon sa, mamaki ya hana su magana yayin da Abdallah ya buɗe baki hangame yana kallon sa. Kai ne, ya tambaya. Faruku ya ce, ka san sa ne? Baban Hasna ne, ya faɗa har lokacin alamun mamaki a fuskarsa. Kuka dad ɗin Hasna ya fashe da shi yana roƙon Abdallah gafara wai ya taimaka mishi, a nan ne yake bashi labarin abin da ya faru. Wai bayan Salim ya gudu da kuɗinsu tare da takardun gidan shi da kamfanin shi da ke Egypt, shine shi kuma ya kwashe sauran dukiyarsa da ke hannunsa ya zuba hannun jari a wani sabon kamfani da aka buɗe. Ashe 'yan damfara ne suka gudar mishi da kuɗi, ita kuma Hasna tunda ta je asibiti aka tabbatar mata tana ɗauke da HIV, ga kuma yaudarar da Salim ya mata, sai ta samu matsala a brain ɗinta. Ta koma kamar wata gaula-gaula, shine mom ɗinta ta zo ta ɗauke ta suka koma ƙauye da zama. Allah ya kyauta, Abdallah ya faɗa yayin da ya mayar da hankalin shi ga Afnan da ta biyo Anwar da gudu. Kallon yaran yayi gwanin ban sha'awa ya ce, yaranka ne? Eh, ya faɗa a hankali. Ya sunansu, ya tambayi kansa ƙasa. Afnan ya nuna yana faɗin, waccan ce ta biyu sunanta Aishatu, sai ƙaninta Abdullahi. Ya washe baki yana faɗin, masha Allahu, Allah ya raya su, ina babbar ko ta rasu? Murmushi yayi sannan ya ce, babbar sunanta Maryamu, ba ma tare da ita, tana gidansu Maryamar Muhibba. Ce mishi yayi ya tafi zai yi shawara zuwa gobe ya dawo. Sai da suka gama 'yan maganganunsu da Faruku akan sabon gidan kajin da suke so su buɗe sannan ya shiga ciki. Kallonta ya sakar mata murmushi yana faɗin, sweetie zo ki ji. Ta murguɗa baki. Anwar ya kalle ta ya kalle shi yana faɗin, Abu ta murguɗa maka baki. Ido ya waro yana faɗin, riƙe min ita in zo. Ya kuwa riƙe ta gam yana tsalle, dogara sandar shi ya har ya iso kusa da ita ya riƙe mata gefen riga yana faɗin, idan Ammi ta yi laifi za a hukunta ta, me ya kamata 'ya'yan Abu su yi? Suka haɗa baki suka ce su ruga su shige ɗaki su rufe kada jinin Ammi ya fallatsa musu. Yawwa to 'ya'yan Abu su ruga. Da gudu suka shige ɗaki suna dariya yayin da ya zauna saman cinyarta yana kallon ta a hankali ya ce, ina ƙaunar ki matar Abdallah. To a nan muka sauke wannan labari namu mai suna Matar Abdallah wanda Fida M ta rubuta. Kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, da fatan kuma an ƙaru da wannan labari namu. A dakace mu a littafi na gaba, ni ce taku a kullum Faridan Abba.